Wannan huɗuba tana magana akan ciwon da Annabi ya ce zai bayyana cikin al'umma kuma zai shiga gidaje, zai fantsama ya ɓata halayyar al'umma. Wannan ciwo shine ciwon hasada wanda mutane suke fama da shi. Za ka ga mutum bai san hawanka ba, bai san saukarka ba, amma yana jin haushin yadda kake rayuwa. Babu kuma abin da ya haɗa ka da shi, ko kuma babu abin da shi ya haɗa ka da kai. Hasali bai san harkokinka ba, bai san ya kake ba, amma maganganu yake ta yi a kanka, a kan wasu al'amura. Hasada ta shiga cikin mutane. Manzo Allah ya ce cuta ce ta yi tadabbur, ta yi da'abu a cikin gidajen mutane. Manzo Allah ya ce lokaci zai zo wa mutane, wato hatta ƴan uwa suna hasada da junansu. Wannan lokaci ya kai matsayi da mutane suna faɗa da junansu, suna kashe junansu saboda hasada. Kuma wani bai san yadda kake rayuwa ba, bai san ma aikinka ba, bai san sana'arka ba, bai san me kake yi ba, amma dai baya fatan ya ganka da ni'ima. Babbar musifar da za ta samu al'umma shine wannan cutar tana jawo fushin Allah akan mutane, kuma wato tana jawo wato ciwo a jikin ɗan adam ta yadda shi ɗan adam ɗin zuciyarsa ba za ta huta ba. Domin duk wanda ya ga wanda yake mahasada yana ci gaba, to ciwon ne yake damunsa, zuciyarsa ba ta huta. Shi yasa malamai suka yi masa kirari da cewa rashin lafiya wanda ba a ba da lada a kansa, rashin lafiyan da ba a ba da lada a kansa. Akwai cututtuka wanda idan ka yi su za su zama kafara, amma idan hasada ta jawo maka ciwon zuciya, ba wanda zai baka lada. Hasali ma tana son ko Allahu akbar kace za ta cinye wannan abun, ba za ta bari ya je gurin Allah ba. Dan haka ku sani ma ku bayin Allah, hasada bala'i ce, bala'i ce. Wallahi sai kai sallar juma'a, idan kana da hasada tana fita nan za ta cinye sallar, ba za ta bari ta je ko ina ba. Manzon Allah ya ce hasada tana cinye kyawun ayyukan mutane kamar yadda wuta ke cin kirare. In ka sa itace yanzu zai yi balbal an gama. Wallahi haka hasada take cinye ayyukan mutane. Wannan lokacin ya zama al'umma hasada, cikin gidajen mu hasada, kan titin mu hasada, a kasuwannin mu hasada, a ofisoshin mu hasada, a siyasar mu hasada, ko ina idan ka duba hasada ake. Dan haka shi yasa za ka ga mutane lafiyar ma mai kyau ba su da ita, lafiya ma wacce take mai kyau ba su da ita. Dan haka ka yi hankali ga abubuwan da musulunci ya magana akai. Akwai fitina da yawa wadda za ta samu al'umma cikin wannan. Kuma malamai sun tafi akan cewa hasada dai shine zunubin farko tun da Allah ya duniya wanda aka fara yi ma Allah, da ita aka fara yi ma Allah laifi. Duk wasu laifuka da ka sani, hasada ce uwarsu, ita ce ta fara, sannan sauran laifuka suka biyo baya. Don shine 'ya'yan Annabi Adamu suka fara, kuma kafin Annabi Adam din ya haifa, Iblis ya fara yi masa a cikin gidan aljanna. Godiya ta tabbata ga Allah mai yawa, tsarkakekkiya, mai albarka, kamar yadda shi Allah Ubangijinmu yake so ya yadda. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce tsira. Ubangiji yana cewa wanda duk ya ji tsoro na, zan sanya masa mafita a cikin sha'anin rayuwa. Wanda ya dogara gare ni kuma na isan masa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Allah yana magana, shine mafi gaskiyar masu magana. Yana cewa waɗanda suka zo a bayan waɗancan magabata suna cewa, ya Allah, ka yi gafara a gare mu kuma ka gafarta ma ‘yan uwanmu waɗanda suka rigaye mu cikin imani. Ya Allah, kada ka sanya hikidu da ƙeta da mugunta da hasada a cikin zukatanmu ga waɗanda suka yi imani. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai rangwame kuma mai tausayi. Ya kai musulmi, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi jinjina da yabo akan su muhajirai, kuma ya yi yabo da jinjina akan waɗanda suke Ansarawa, ya yi kuma kirari da jinjina ga waɗanda suka bi waɗannan akan tafarkin da su waɗancan suka wuce. Allah ya musu yabo domin cewa suna nema ma ‘yan uwansu gafara, kuma suna nema ma kawukansu gafara, suna nema ma ‘yan uwansu waɗanda suka riga su imani gafara a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sannan suna roƙon Allah kada ya sanya hasada wato da ƙeta da gillu wato a cikin zukatansu su da suka yi imani. Sukan roƙi Allah ya tsarkake zukatansu daga ƙudurce wasu mutane da mugunta a cikin zukatansu, waɗanda suka rigaye su ko kuma suka fi su. Kuma suna roƙon Allah ya tsarkake zukatansu wato daga ƙullin mugunta da ƙeta da hasada ga waɗanda suka rigaye su da kuma waɗanda za su zo a nan bayansu. Sukan ce, ya Allah, kada ka sa a cikin zukatanmu wato hasada da mugunta da ƙeta ga waɗanda suka yi imani. Lallai Allah kai mai rangume ne, kuma Allah kai mai tausayi ne. Ya kai musulmi, yana daga cikin sabuban da suke jawo maka samun rayuwa mai daɗi, samun rayuwa mai arziki a cikin wannan rayuwa ta duniya, bayan taufiƙin da Allah ya maka ko muwafaƙar da ya maka da musulunci da shiryar da kai da yayi, babu babbar abin arziki da zaka samu kamar Allah ya sanya zuciyarka ta zamanto ta wofantu daga hasada ma kowa. Ma'ana zuciyarka babu hasadar kowa, ba ka yi ma kowa ƙeta, ba ka riƙe wani da mugunta, ba ka kwana da wani cikin zuciyarka. Idan zuciyarka Allah ya tsarkake ta daga wannan irin mummunar cuta, to babu shakka za ka rayu da alheri, kuma za ka mutu akan alheri. Za ka rayu kuma cikin rayuwa mai nutsuwa, kuma za ka rayu cikin yalwatar arziki, kuma za ka rayu cikin samun hutun zuciya, kuma za ka rayu wato cikin samun farin ciki da farin idanu. Za ka rayu a duniya wato mutum ne mai nutsuwa a cikin zuciyarsa, kuma za ka rayu a wannan duniya kana mai samun sauƙi a cikin halayyarka. Amma duk wanda ya ƙulla ma zuciyarsa irin waccan mummunan abu, ba zai rayu cikin ɗumanina ba, ba zai rayu cikin daɗi ba, ba zai rayu kuma cikin alheri ba, kuma zai mutu akan sharri, kuma ba zai samu nutsuwa ba a cikin kabarin shi, ba zai samu yalwatuwar arziki da hutuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Babu shakka waɗanda suka zamanto suna cusa zukatansu cikin irin waɗannan abubuwa, za su rasa rayuwa mai amfani, za su rasa kuma inda zuciyarsu za ta kwanta, domin Allah ba zai fasa abin da yake aikatawa ba. Allah mai azurta wanda ya ga dama ne a lokacin da duk yake so. Sai dai ya ku musulmai, ku sani dukkan bala'i, dukkan bala'i, kowane ma irin bala'i, babu kamar ɗan adam ya rayu zuciyarsa tana cike da hasada wa mutane, zuciyarsa tana cike da ƙullin mugunta akan mutane, zuciyarsa tana cike da mugunta da ƙiyayya da ƙin musulmai ƴan uwansa, da ƙin ƴan uwansa. Zai rayu taɓaɓɓe, zai rayu halakakke. Duk lokacin da ya ga wata ni'ima wacce Allah ya fifita wani akan bayi, to daga nan kuma baƙin cikinsa yake ƙaruwa, daga nan kuma takaicinsa yake ƙaruwa, daga nan hasadarsa take ƙaruwa, daga nan wulaƙantuwarsa take ƙaruwa da baƙin ciki. Wato baya farin ciki sai ya ga mutane suna cikin wahala. Yana baƙin ciki da hutun da mutane suke samu ko yalwatuwar da suke samu. Wannan ita ce zuciya maras lafiya wacce Allah ya jarabce ta da irin wannan mummunan ciwo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai fada cikin wannan al'umma din. Ya kai musulmi, Allah yana faɗi a cikin wannan aya, yana cewa ku roƙi Allah kamar yadda magabata suka yi, kada ka sanya a cikin zukatan muhasada da hikidu da mugunta da ƙeta ga waɗanda suka yi imani. Suna roƙon Allah kada ya sanya mugunta, kada ya sanya gillu a cikin zukatansu akan mutane masu imani. Sukan roƙi Allah ya tsarkake zukatansu, ya tseratar da su daga wannan cuta ta hasada, daga wannan cuta ta girman kai, daga wannan kirma ta jiji da kai, daga wannan cuta ta wulaƙantar da ‘'yan uwanku musulmai. Babu shakka musulmi kada ya kasance haka. Lalle ne ya kasance musulmi ne wanda ya nisanci irin waɗannan ɗabi'u munana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani, yana cewa ranar da dukiya ba ta amfani, ba ma ‘ya'ya ba za su yi amfani ba, sai wanda ya zo da zuciya wacce take kubutacciya. Ma'ana shine zuciya kubutacciya ita ce wadda ta kuɓuta daga dukkan wasu laifuffuka da suka saba ma shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan wata shubuha wanda take bijirowa akan shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan son zuciya mai batarwa, kuma ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan abin da ake kora ta zuwa ga abin da babu alheri a cikinsa. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, yi ƙoƙarin tsaftace zuciyarka da wanke ta da sirrinka, yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi nesa daga irin wannan mummunar ɗabi'a mai cinye ayyuka kyawawa. Idan ka ga wata ni'ima akan wani daga cikin bayin Allah, Allah ya yi masa, roƙi Allah kai ma ka ce ya baka falala irin tasa, domin Allah falalar tasa ce kuma ba ta wani ba ne.
Ka sani Allah mai hikima ne kuma masani cikin abin da yake bayarwa, kuma Allah mai hikima ne masani cikin abin da yake hanawa, kuma ka sani Allah mai hikima ne masani cikin abin da ya hukunta, kuma ka sani Allah mai hikima ne da wato masani ne mai hikima cikin abin da ya kaddara. Na hane ka da yin hasada akan mutane, na hane ka da yin kyashi akan al'amuran mutane, na hane ka da ka zamanto mai kulle mutane a cikin zuciya. Ko ina ka tsuguna ba ka da magana sai zagin mutane, sai cin naman mutane, sai hasada. Babu shakka za ka girbi mummunan al'amari. Ka daina shigar da kanka cikin irin masu wannan hali. Na hane ka da ka daina gibar mutane akan ni'imar da Allah ya koro musu ga 'yan uwanka musulmai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa kada ku yi burin gushewar ni'ima wani da Allah ya ni'imta. Falala ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kowa ya roƙa a gurin shi Allah tabaraka wa ta'ala. Yana cewa mazaje suna da rabo daga cikin abin da suka aikata, haka nan mata suna da rabo daga cikin abin da suka aikata. Ku roƙi Allah falala, domin Allah shine mai yin falalar kuma shine mai ita. Roƙi Allah falala a gurinsa. Ya kai ɗan uwana mai karamci musulmi, ka kasance mai kwaɗayi wato akan tsarkake zuciyarka, ka zamanto mai kwaɗayi akan tsaftace sirrinka, ka zamanto mai kwaɗayi akan riƙo da sabubba na nema a gurin shi Allah, amma banda hasada. Ka kasance akan abubuwan da za su nesanta ka daga wannan mummunar cuta mai halakar da mutane, mai ɗaiɗai da zuciyar ɗan adam, mai lalata gidaje. Ka kasance mai kwaɗayi akan nesanta kanka daga irin waɗannan ɗabi'u, domin ka samu nutsuwa a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, kuma domin ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka, domin kuma ka rayu cikin alheri, domin kuma ka rayu cikin arziki, kana mai yarda da abin da Allah ya hukunta ya ba ma wani ba tare da hasada ba, kana mai samun nutsuwa a cikin zuciyarka da abin da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta ya ba ma wani. Amma mutumin da ya zamanto mai gillu, mutumin da ya zanto mai hasada, mutumin da ya zanto mai girman kai, mutumin da ya zanto mai kiyewa mutane alheri, wannan yana cikin wata irin cuta wanda za ta cutar da shi a cikin rayuwarsa, kuma za ta nesanta shi daga dukkan alhairai na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma za ta cinye masa kyawawan ayyukansa da yake aikatawa, kuma zai rayu cikin kaskanci da baƙin ciki wuninsa da darensa. Wannan musifa ce wadda ta zamanto mai girma, wanda Allah ya masa mawafaka ya tsarkake zuciyarsa, ya fitar da ransa daga cikin irin wannan hali, to ya tsira daga wannan mummunar cuta, kuma zai rayu akan mafi kyakkyawan hali, kuma zai rayu cikin nutsuwa, kuma rayuwarsa za ta zamanto mai sauƙi, sannan idanunsa zai yi fari saboda farin ciki ba tare da yana kwana da kulle mutane a cikin rai ba. Lalle ya ku bayin Allah, ku sani kyautattuwar zuciya da tsayuwarta sababi ne na kyautattuwar gabanka. Idan zuciyarka ta tsaya ta yi kyawu, ta zamanto babu hasada, babu mugunta, babu keta, to babu shakka sauran gabanka za su zamanto masu kyawu, kuma za su daidaita akan bin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya zo cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ai a cikin ɗan adam akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkan jiki ma ya gyaru, idan kuma ta ɓaci to dukkan jikin ma ya ɓaci. Manzo Allah ya ce ku saurara, wannan ita ce zuciya, zuciyar da ta zamanto tana cike da san Allah tabaraka wa ta'ala, tana cike da san alheri, ta wofantu daga cutar hasada da mugunta da keta, ta wofantu daga waccan mummunar cuta mai halakar da zuciya. Zuciya ce kubutacciya, ma'abocinta yana rayuwa cikin jin daɗi, yana rayuwa cikin hutu, yana rayuwa cikin yalwata, zuciyarsa tana cike da zamanto wato da alheri. Amma zuciyar da ta zamanto tana cike da hasada da mugunta da keta da kin alheri wa mutane, da burin kuma gushewar ni'imar da ta sa wa mutane ta gushe ta bar su, wannan babu shakka yana rayuwa ne cikin kunci da bala'i da taɓewa da halaka. Irin wannan mutum, lalle mutum musulmi, wato ba irin rayuwar da musulmi ya kamata yi ba ne. Musulmi ya kamata ya zamanto ba zai ki abin da Allah ya koro ya ba mu wani bawa daga cikin bayi dan uwansa ba. Wannan zuciya ta kasance, idan ta kasance mai mugunta irin wannan, to ta kasance zuciya ce mai gillu, zuciya ce mai hasada, zuciya ce mai kiyayya, zuciya ce wanda ba ta son alheri, kuma ba zuciya ce ta mutanen aljanna ba. Lalle babu shakka zuciyar da ta kuɓuta daga irin waɗannan cututtuka ita ce zuciyar mutanen aljanna, kamar yadda Allah ya ba da labari a mutanen aljanna yana cewa zan cire daga cikin zuciyarsu wato abin da ya shafi gillu da hasada da mugunta da keta, suna cikin farin ciki kuma suna masu fuskantar juna. Aljanna dai gida ne na tsarkakakkun bayin Allah, ba gida ne na kowane irin mutum ba, sai waɗanda suka tsarkake zukatansu daga irin waɗancan munanan ɗabi'u. An tsarkake su daga ita, an tsarkake su, an kai su gidan ni'ima, waɗanda suka dawwama a cikin wannan rayuwa cikin ni'ima da kuma samun kwanciyar hankali. Hakanan kuma za su ƙare A lahira cikin wannan ni'ima. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu daga cikin masu zama a cikin wannan falala da kuma wannan rahama din. Wasiya ta gare ka, ya kai dan uwana musulmi, ka ji tsoron Allah a cikin karan kanka, wato ka tuhumi zuciyarka da irin abin da take sawwara maka na hasada wa mutane, na zagin mutane, na aibanta mutane, na cin mutuncin mutane, na batunci akan wani dan ya fi ka. Lalle ne ka yi ma kanka faɗa, ka binciki zuciyarka da kanka. Babu shakka idan baka yi ba, za ka zamanto cikin masu asara, domin babu shakka manzo Allah ya tabbatar da cewa hasada tana cinye aikin mutum komin yawansa, komin kuma kyansa, ba zai amfane ka ba a lahira. Ka yi tunani akan yadda kake a cikin rayuwa a yanzu. Akwai wanda kake mahasada? Akwai wanda baka son ya samu ni'ima? Akwai wanda kake jin fatar cewa abin da yake da shi ya kare? To babu shakka kana daga cikin waɗanda kyawawan ayyukansu suke karewa kafin ni'imar wancan mutumin ta kare, kai kyawawan ayyukanka za su kare. Ka ji tsoro kada ka samar da kanka cikin masu gillu akan ƴan uwanka musulmai. Ka ji tsoro kada ka kasance cikin wato masu ƙi ga arzikin da Allah yake ba ma wasu. Ka ji tsoro kada ka kasance cikin waɗanda suke ƙyashi ma wasu. Duk lokacin da ka kalli wata ni'ima wanda Allah ya akan musulmi ɗan uwanka, ka ce Allah haka Allah ya so, ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara, kuma ka roƙi Allah falalarsa da kuma karamarsa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma idan ka samar da ƙudurici a cikin zuciyarka da gillu da hasada da ƙeta, kuma ni'imar da Allah ya ma wannan mutumin ƙaruwa take, kai kuma kana nan kana ta burin cewa ta gushe, to babu shakka lafiyar jikinka ma sai ta taɓu, yalwatar arzikinka kuma zai taɓu, lafiyarka kuma za ta zamanto ta yi kaɗan, kwanciyar hankalinka zai zamanto babu shi, sannan kuma damuwa za ta ishe ka a cikin zuciya, domin Allah yana ciyar da mutumin gaba, kai kuma kana komawa baya. Sannan ma matsala babba ita ce ba komawa baya a rayuwarka ce kaɗai musifa ba, hatta sallolin da kake wannan abun yana cinye su, ba za su yi maka amfani ba ranar tashin alkiyama. Wannan dalili ne wanda kenan Allah ya yi fushi a kanka, kuma kana fushi da kaddarar da Ubangiji da wato hukuncin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi. Amma mutum musulmi na hakika ya zamanto sabanin haka, shi yana yarda ne da abin da Allah ya hukunta, kuma yana so ma ƴan uwansa alheri, kuma yana abin da yake son ma kansa yake so ma ƴan uwansa, yana kin abin da wato yana kiye ma ƴan uwansa musulmai abin da yake kiye ma kansa. Mutane suna cikin kuɓuta matuƙar dai harshen su ya kuɓuta daga barin mutane, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa shi musulmi wato shine wadda mutane suka kuɓuta daga harshensa kuma suka kuɓuta wato daga hannunsa. Babu shakka cikin kuɓutar zuciyarka, wato da kuɓutar zuciyarka daga irin wannan gillu da hasada da mugunta da keta, babu shakka idan ka kuɓuta daga wannan, babu shakka arziki ne babba wanda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ke azurta mutane waɗanda ya zaɓa daga cikin mutane. Musulmi yana rayuwa babu hasada, musulmi yana rayuwa babu ƙiyayya, musulmi yana rayuwa babu ƙyashi, saboda Allah ya ba ma wani mutum arziki, domin ai ya san cewa Allah shine mafi hukuncin masu hukunci, kuma ya sani Allah shine mafi adalcin masu adalci, kuma ya sani ƙaddarar Ubangiji babu mai kawar da ita. Duk yadda ta aka juya, sai ta juya a bisa hikimar Allah Tabaraka wa Ta'ala, a bisa kammaluwar ilimin Allah Tabaraka wa Ta'ala, a bisa kamalar adalcin Ubangiji tabaraka wa Ta'ala, a bisa kamala ta rahamar Ubangiji tabaraka wa Ta'ala. Wannan shine hukuncin Allah, kuma shine abin da Allah ya zartar. Zuciyarka ta nutsu da wannan, hankalinka ya kwanta, rayuwarka ta zamanto tana cikin jin daɗi, da babu shakka za ka samu rayuwa wacce take mai daɗi cikin wuninka da kuma cikin darenka da cikin kwanciyarka da kuma tashinka da nemanka da kuma yawonka. Amma waɗanda zukatansu suka cika da hasada, waɗanda zukatansu suka cika da gillu, waɗanda zukatansu suka cika da riƙo da ƙyashi, babu shakka babu wani dare da za su huta, babu wani wuni kuma da za su samu nutsuwa, domin ai suna kallo da idanunsu Allah yake yin ni'ima akan waɗanda suke jin haushi, kuma Allah yana yawanta ni'imar akan tasu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa waɗannan mutane suna cikin zukatansu, wato suna son ni'imar da Allah ya ma wasu ta gushe, ya zamanto cewa babu ita ga mutane, kamar ma dai cewa mutane suna ganin kamar komai a hannunsu yake. Mutum ya rinka tunanin cewa bai kamata a yi ma wani kaza ba, bai kamata a azurta wani ba, bai kamata wani ya samu kaza ba. To ka sani Allah shi ke shimfiɗar da arziki ga wanda ya ga dama, kuma Allah shi yake riƙe arziki ga wanda ya ga dama. Ba tare kake da Allah ba lokacin da ake rubutu a cikin mahaifiyar wannan mutumin. Allah ya riga ya rubuta arziki, ya rubuta ajali, ya rubuta komai. Saboda haka ihun banza kake a wannan lokaci ba zai yi amfani ba illa ka damu kanka. Ubangiji ya ce a gaya maka lalle Ubangijinka shine mai shimfida arziki ga wanda ya ga dama, kuma a gaya maka Ubangiji shine mai riƙe arziki ga wanda ya ga dama. Sai dai mafi yawan mutane ba su san hakan din ba.
Ba sa iya sanin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala wajen shimfiɗa arziki, kuma ba sa iya sanin hikimar Allah wajen riƙe arziki ɗin. Su dai abin da suka sani kawai shine su yi hasada, kuma su yi ƙyashi, kuma su yi sara, su ba da mummunan hali dan kada wai wani mutum ya ci gaba. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine mafi adalci, Allah shine mai hukunci akan komai. Mumini a gaban ƙaddarar Ubangiji ya sani cewa Allah ne mai hukunta komai, ya sani Allah shine mai azurtawa, don haka ya sallama ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Sannan zai ba da iya bakin ƙoƙarinsa wajen neman na kanshi ba tare da yi ma wani hasada ba. Sannan kuma zai yi ƙoƙari wajen biyayya ga hanyoyin da duk ya kamata ya nema, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya izini, ba tare da ya burin samun na ƙasar wasu daban ba, ba tare kuma da ya yi burin gushewar na wani ba, ba tare kuma da ya yi tunanin riskar da cutarwa ga wasu mutane ba daban, domin wannan ba zai amfane shi da komai ba, kuma ba zai sa ni'imar ta gushe ba daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai ana samun wasu mutane masu hikidu, masu wato gillu, waɗanda ba su yarda da hukuncin Allah ba, ba su karɓi ƙaddarar Ubangiji ba. Su suna ganin kullum dukkan wata ni'ima ya kamata a ce tasu ce ba ta wani ba. Wannan dalili ne akan raunin imaninsu, domin ba su yarda da Allah ba tabaraka wa ta'ala, kuma dalili ne akan ƙarancin tawakkulinsu ga Allah, kuma dalili ne akan ƙarancin dogaronsu da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma dalili ne akan mummunan zato da suke yi ma Allah, domin suna kaddara abin da suke so shine, ko kuma abin da suke tunani shi suke tsammanin Allah zai yi. Ba su kyautata ma Allah kyakkyawan zato ba. Bayi na Allah ne, kuma daga cikin bayi ne na Allah, kuma Allah shine mafi hukunci akan komai. Idan ya hukunta, a karɓa kuma a yadda, a miƙa masa wuya. Ya ku bayin Allah, kowa ya tuna ɗan uwansa, ko kuma kowa ya tuna halin da yake ciki, kuma kowa ya tuna zuciyarsa. Idan kana da wani abu na hasada a cikin zuciyarka ga wani wadda aka azurta shi, kana jin haushi, to lalle ka yi ma kanka shaidar baka da imani, kuma baka yarda da kaddarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Ku kame daga barin ambaton wasu mutane da abin da ba su aikata ba. Ku kame daga barin aibata mutane daga abin da ba su yi ba. Ku kame daga aibanta su da munanan abubuwa. Waɗanda suka mutu sun gabatar da abin da suka gabatar, kuma yanzu suna kallon abin da suka gabatar. Kai ma nan gaba za ka gabata akan abin da ka gabatar, kuma za ka ga abin da ka gabatar. Don haka ka tuna alheri a cikin rayuwa, kuma ka sa gabanka cikin alheri, ka kame daga barin aikata sharri, ka nemi gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka nema ma waɗanda suka mutu gafara a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka riga ku da imani, domin shi alheri na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan idan ka zamanto haka, yana nuna kana da alamar alheri tattare da kai, kuma akwai alamar mawafaka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi maka, domin yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa bayinmu nagartattu sukan ce, Allah ka gafarta mana kuma ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da yin imani. Ku yi addu'a ga waɗanda suka mutu daga cikinku da kyakkyawan fata, ku ambaci kyawawan halayyarsu, ku kame daga munanan ayyukansu, daga aibanta su, ku shagaltu da kanku da kanku, domin kaurin kanku kuna da laifuffuka irin naku. Duk wanda ya shagaltu da laifin kansa, to ya isan masa wa'azi. Wanda kuma ya je ya shiga cikin rayuwar wani, to babu shakka ya shagaltu da abin da zai naƙasa masa daraja, kuma ya shagaltu da abin da zai samu sakamakon da baya so gobe kiyama. Babu shakka dukkan wanda ya miƙa wuya ya sallama ma Allah, babu shakka ya samu kyakkyawan rabo, kuma ya samu makoma mai kyau, domin ya yarda da hukunci na shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, ku nemi afuwa daga kurakuranku, ku nemi gafara daga ayyuka munananku, kuma ku tabbatar ku gamsu da abin da Allah ya ba mu wani ko ya ba ku. Babu shakka manzon Allah ya ce ya rabauta wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah, ya rabauta wadda aka azurta shi kaɗan kuma ya gamsu da wannan ba tare da wata hasada ga wani ba, kuma ya rabauta wanda Allah ya gamsar da shi da abin da Allah ya hukunta, kuma ya yarda da abin da Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya hukunta, kuma zuciyarsa ta zamanto ta nutsu da wannan, kuma ya kuɓutar da mutane daga sharrin harshensa, baya zagin mutane, kuma ya kuɓutar da harshensa daga hasada wa mutane, kuma ya kuɓutar da harshensa daga yin gaba da mutane da kiyayya. To babu shakka wannan ya huta kuma ya kuɓuta, kuma Allah ya azurta shi, kuma Allah ya gamsar da shi, kuma Allah zai masa mawafaka. Ya kasance mu'amalarka tare da ‘'yan uwanka mu'amala ce ta alheri, mu'amala ce ta ƙaunan alheri a gare su. Ka yi farin ciki lokacin da alheri ya same su ko ya sadu da su. Kada ka zamanto mai da ƙeta, kuma kada ka zamanto mai ƙiye musu alheri dan Allah ya koro musu alheri. Mai rabawan dai Allah ne tabaraka wa ta'ala, mai bayarwan shine Allah Tabaraka wa ta'ala, mai hanawan kuma shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu yadda za ka yi da hukuncin shi Allah, ko ya za ka yi, sai Allah ya yi abin da ya ga dama.
Saboda haka kada ka zama da kanka cikin bala'i. Allah hakika shine mafi hukunci, shine mafi adalci, shine mafi tausayi. Wannan ita ce hukunci na shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan a gefe guda ka koma ka roki falalar Ubangiji kamar yadda kaga Allah ya yi ma wani, domin Allah yana da falalar da zai baka. Idan ya baka, babu mai kwacewa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, idan na nufe ku da alheri, babu wanda ya isa ya juyar muku da wannan alherin. Idan kuma na nufe ku da sharri, to babu wanda zai iya juyar da wannan ga abin da na hukunta. Saboda haka ku shagaltu da halin bayin Allah da ambaton halinsu na gari, kada ku shagaltar da kanku da abin da ba zai muku amfani ba. Ku amfanar da kawunan ku. Manzo Allah yana cewa yana daga kyawun musuluncin mutum barin abin da wato bai zai amfane shi ba a cikin rayuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa waɗanda suka zo bayan masu imani suna cewa, ya Allah, ka gafarta a gare mu, kai musu gafara waɗanda suka riga mu da imani, kada ka sanya gillu da hasada da hikidu da mugunta da keta a cikin zukatanmu ga waɗanda suka yi imani. Ya Allah Ubangiji, kai ne mai rangwame kuma kai ne mai tausayi. Allah, kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah, kai albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam da alayensa, domin lalle kai mai ji ne kuma kai abun godiya ne kuma mai gani. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka gafarta wa muminai maza da muminai mata. Ya Allah, ka gafarta wa musulmai maza da musulmai mata, rayayyu da matattu daga cikinsu, ya Allah. Ya Allah, ka buwayar da wannan addini, ka kuma buwayar da waɗannan musulmai, ya Allah. Ya Allah, ka kaskantar da kafirci da masu yinsa. Ya Allah, ka kasance a gare mu mai ƙarfafa mu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu. Ya Allah, ka gamsar da mu da abin da ka azurta mu da shi a cikin wannan duniya komin ƙarancinsa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana dukkan musifa. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka yaye mana dukkan bala'i. Ya Allah, ka sauƙaƙa al'amari akan wanda ya zama da tsanani a kansa. Ya Allah, ka sanya mana dukkan mafita wato cikin kunci. Ubangiji, ka sanya mana mafita a cikin dukkan kunci, ya Allah. Ya Allah, dukkan wani takaici ka ba mu mafita a cikinsa. Ya Allah, dukkan wani bala'i ka fitar da mu daga cikinsa, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka haɗa kalmomin musulmai a guri ɗaya, ka haɗa tsakanin zukatansu su ƙaunaci juna, ya Allah. Ubangiji, ka yi muwafaƙa ba waɗanda suke jagoranci cikin al'amarin da kai kake so ka yarda da shi, ya Allah. Ubangiji, ka yi riko da ƙwaƙwalensu zuwa ga biyayyar Allah kuma zuwa ga tsoronka, ya Allah. Ya Allah, ka sanya wannan garin ya zamanto amintacce. Ya Allah, ka sanya wannan garin ya zamanto amintacce. Ya Allah, muna roƙo ka sanya Gombe ta zamanto amintacciya da sauran dukkan jihohi, ya Allah. Ubangiji, ka sanya wannan gari wadata. Ya Allah, ka buɗe masa albarkar sama da ƙasa. Ya Allah, waɗanda suka rasa ka ba su. Ya Allah, waɗanda suke cikin rayuwar kunci, ya Allah, ka ba su. Ya Allah, ka yassara musu, ya Allah. Marasa lafiya suna da suke kwance a asibiti, ka ba su sauƙi, ya Allah. Ya Allah, waɗanda suke da lafiya ka ƙara musu lafiya, masu shi ka ba su riƙo, ya Allah, waɗanda ba su da shi ka ba su. Ubangiji, ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.